أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Alaikum salam.
Muna nuna godiyarmu ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda ya mana arzikin ganin wannan rana mai albarka ta rana ta Juma'a, 16 ga watan Ramadan, hijiran Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam na da shekara 1444, wanda kuma ya dace da 7 ga watan 4, shekara ta 2023 miladiya. Insha Allah ta'ala za mu ci gaba da ainihin tafsirin Alkur'ani mai girma. Muna cikin wannan sura mai albarka. Ya Allah ya ce.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين. إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون. يا حسرة على العباد، ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون.
Na'am. Wannan kissa ta wayannan manzanni da Allah subhanahu wa ta'ala ya aike su zuwa ga waɗancan mutane, har Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya musu arzikin musulunta na Habibun Najjar. Duk da maganganu da malamai suka yi akan kissar, waɗansu suna ganin cewa a'a, wayannan manzanni da aka aika ba yaran Annabi Isa ba ne alaihi salatu wassalam, manzanni ne Allah ya aika musamman. Ala ayyi halin, kowa dai wane ne, Allah shine mafi sani. Amma dai abin da ake so ka gane shi ne da'awa tana da challenge. Duk wanda zai kira zuwa ga Allah, to dole sai ya shirya challenge din da zai biyo baya, wanda tana iya yiwuwa kuma ma ya zama sanadiyar rayuwarsa. Idan Allah madaukakin sarki ya hukunta ya zama sanadiyar rayuwar ne, to ai kaga ba mu ne farau. Misali, akwai annabawa wanda Allah madaukakin sarki ya kaddara rayuwarsu ta wannan hanya kuma ta tafi, ko babu nadama, babu nadama a cikin rayuwa. Ƙarƙashin wannan darussa, darasi namu na jiya, za mu ainihin kawo waɗansu ainihin kissoshi wanda muna fata za su ƙara mana ƙwarin gwiwa da tabbacin cewa ashe dukkan mutumin da ya tsaya kan gaskiya yana iya samun jarrabawa. To amma idan jarrabawan ta zo, me ake son mutum ya yi? Shi ne mutum ya doge, ya daure. Kun ga Habibun Najjar, Abin da ya faru da shi ko? Ya yi musu wa'azi, ya yi musu wa'azi, ƙarshe suka yanke mai hukuncin ne kisa, kuma sun jefe shi har sai da mutuwa ta zo mishi. Amma kafin ya aje, kafin a zare ransa, sai da aka nuna masa ina gidansa a aljanna. An gane da kyau? قال ابن أبي حاتم: حدثنا أبي، حدثنا هشام بن عبد الله، حدثنا بن جابر هو محمد بن عبد الملك يعني ابن عمير، قال: قال عروة بن مسعود الثقفي رضي الله عنه للنبي صلى الله عليه وآله وسلم: ابعثني إلى قومي أدعوهم إلى الإسلام. Wani mutum da ake ce ma Urwa dan Mas'ud Thaqafi ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam: ib'athni ila qaumi, ya Rasulullah, ka aike ni zuwa ga mutane na, in zama wakilinka. Idan na je, ad'uhum ila islam, ina so zan kira su zuwa ga addinin musulunci. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sai manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya ce: inni akafu an yaqtuluka, ina jin tsoron kar su kashe ka. Ina jin tsoron kar su kashe ka. An gane da kyau? Idan ba ku manta ba, shi kanshi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, mutanen Makka ba su yi yunkurin kashe shi ba, sun yanke mai hukuncin kisa. Shawara uku suka yi: wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuk. Shawaran farko a mai ɗaurin rai da rai. Shawara ta biyu a kore shi a garin. Shawara ta uku shine a kashe shi. A ƙarshe suka yi matsaya akan kashe shi, shine abin da Allah madaukakin sarki ya sa ya ce to ya gudu daga garin ya koma Madina, saboda in sun kashe shi kwanan ya gare su.
Lokacin ne ba.
Kuma ba manufar Allah subhanahu wataala kenan ba. Da haka sai Annabi ya ce masa: ni ina jin tsoron kar a kashe ka ya kai Urwa. Faqala, sai ya ce: law wajaduni na'iman, da za su same ni ina bacci, ma aiqazuni, ba za su tashe ni ba, kana jin su kashe? Sai manzo Allah sallama ya ce masa: tunda ka kana bukatan haka, intaliq, to ka tafi, na aike ka, ka je ka kira su zuwa ga musulunci. Fantalaka, sai kama hanya sai ya tafi. Famarra alal Lata, sai ya je wuce Lata, an gane, wal Uzza, da Uzza. Faqala, da zai wuce sai ya ce musu: la asbahannaka gadan bima yasu'un. Gobe ka shirya kai Lata, sai na ma abin da zai bakanta mare. An gane da kyau? Kuma Lata gunki ne ko ba gunki ba ne? Saboda haka su kuma waɗanda ke bautar Lata mutanen Thaqif ne, mutanensa ne, ƴan ƙabilarsa ne. Da suka ji haka fagadiba Saqif, sai suka jawo shi, suka yi fushi. Faqala, sai ce: ya ma'shara Thaqif, innal Lata la Lata wa innal Uzza la Uzza, aslamu tasallamu. Ce musu: ya ku Banu Saqif, ya ku taron Banu Saqif, lalle Lata ba maganinsa, ba shi ba ƴan kayansa, ƴan zafi zafin da aure. Lalle Uzza ba maganin Uzza, ku musulunta ku musulunta ku tsira, ku musulunta kawai ku tsira, ku musulunta ku kuɓuta. Ya ma'sharal ahlaf, innal Uzza la Uzza wa innal Lata la Lata, aslimu tasallamu. Yasa kiran ɗaya kabilan: ya ma'sharal ahlaf, ina ga muku cewa lalle maganar Uzza ba shi ba ƴan kayan shi, lalle maganar Lata ba shi ba ƴan kayan shi, aslamu, ku musulunta, tasallamu, za ku kuɓuta. Qala zalika salasan, duka waɗannan mutanen sai da maimaita musu haka su uku. Ya maimaita musu haka su uku, farama, sai suka jefe shi. A faramahu rajul, sai wani mutum ya jefe shi, fa asaba aqlahu fa qatala, wato sai ya same shi, wato ainihin nan, wato jijiyan nan ɗinsa, kuma wannan jifa ya masa sanadiyan mutuwarsa. Dama abin da Annabi ke ji musu tsoro. An gane da kyau ai? Ya nuna ma Annabi cewa ba matsala ai, in dai kisa ne, ko yana kwance ma za su iya zuwa su kashe shi, tunda sun san matsayin shi akan musulunci.
Gara kawai fita.
Fa balaga zalika Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sai wannan labari ya je gurin manzon Allah. Fa qala, sai manzon Allah ce: hada misluhu ka misli sahibu Yasin. Hada misluhu ka misli sahibu Yasin. Ce kaga wannan mutumin, misali shi misalin kissan da mutumin nan da ta zo a cikin suratul Yasin.
Shi ne wannan Haka ne.
Ba iri ɗaya ba ne? Ku kalli yadda abin ya zo.
Shi ma ai ya ji labari ne, ji a guje na ce musu, a me yasa ba za ku ansa musu ba? Nace akai maka ba addinin su kenan, ke cewa mali la a'budu alladhi fatarani wa ilayhi turja'un a attakhidhu min dunihi aliha in yuridni ar-rahmanu bi dhurrin la tughni anni shafa'atuhum shay'an wa la yunqidhun inni idhan la fi dhalalin mubin inni amantu bi rabbikum fasma'un. Suka bin shi. Allah ce mana kila dukkan janna. Sai kama ya laita qaumi ya'lamun bima ghafara li rabbi wa ja'alani minal mukramin. Shi ma wannan daga zuwa kiran su ku daina bautar Lata, ba shi ba yan kayan shi, ku daina bautar Uzza, ba shi ba yan kayan shi. Suka fushi suka kashe shi. Shi ma wancan Habibun Najjar din da muka karanta kisan shi da bai kashe shi da jifa ko shi ba wannan ba da jifa. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa kaga wannan misalin shi misalin wa mutumin nan da aka ambaci kissansa a cikin suratul Yasin, da har yake kala yake cewa ya laita ya kauce ya kai suna qaumi ya alamun, ina ma a ce mutane na sun san ni'imar da nake ciki, bima gafara li rabbi, saboda irin gafarar da Ubangiji na ya mun, waje alani minal mukramin, kuma ya sanya ni daga cikin waɗanda ake karramawa. Allah ka sanya mu cikin waɗanda ake karramawa duniya da lahira. Fa qala Muhammad bin Isa an Abdullah bin Abdurrahman bin Ma'mar bin Hazm annahu hadatha an Ka'b al-Ahbar annahu zakara lahu Habib bin Zaid bin Asim aqu bani Mazin bin Najjar alladhi kana Musailamatul Kazzab qata'ahu bil Yamama. Yake cewa wato ya shi wato ainihin Ka'ab al-Ahbar ya ba da labarin wani mutum da ake ce mai Habib bin Zaid bin Asim, dan uwa ne ga ainihin Mazin bin Najjar, alladhi kana Musailamatul Kazzab, wanda Musailamatul Kazzab ya kama shi, qata'ahu bil Yamama, ya yayyanka shi, ya gutsutsura shi a yaƙin Yamama. Kun san shi Musailamatul Kazzab yana cikin kabila ce ta Musailama ta ainihin wato yana cikin wato ainihin ga wato ainihin anguwa ko gari na Yamama, wanda ya yi da'awar annabtaka a lokacin Umar, a lokacin Abubakar na khalifa, ya jagoranci, ya naɗa kwamandoji, aka jagoranci yaƙi da aka je aka gwabza akan wannan. Shi ma ce shi ma Allah ya aiko shi, inda an yi asarar mutane musamman ma da ta alƙur'ani kusan mutum 70 kafin a gaban shi. To ya yi ƙarfi ƙwarai da gaske, kuma ya samu magoya baya da yawa. Sannan ya ji labarin wata mata, ita mata ta yi da awon annabtaka, sai je ya aure ta. Sai zama ita tana da mutane, shida da mutane, matan shi annabi ya shi kuma me shi ma annabi. Wannan shi ake cewa Musailamatul Kazzab. Hina jahina ja'ala yas'aluhu an Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Da ya kama shi Musailama, da ya kama wannan mutum mai suna Habib bin Zaid bin Asim, yas'aluhu, yana tambayarsa game da manzon Allah. Faja'ala yaqulu lahu, sai Habib yake ce masa, atashhadu anna Muhammadar Rasulullah? Ya kai Habib, yanzu kai ma ka yarda cewa Annabi Muhammad manzon Allah ne? Fa yaqulu na'am, ya ce eh, na yarda. Summa yaqulu, sannan sai ce to atashhadu anni rasulullah? To yanzu zaka yarda ni ma manzon Allah ne? Ce la asma'u. Fa yaqulu, ce la asma'u, ai ni ban taba jin wannan magana ba, ni taba jin wannan magana ba, ni ban taba jin balle in yarda. Fa yaqulu lahu Musailama la'natullah, sai Musailama ya faɗa Allah ya tsine masa albarka. A tasma'u haza? Amma ka taba jin an ce ka taba jin Annabi Muhammad Manzon Allah ne? Wala tasma'u zaka, amma ni baka taba jin cewa ni manzon Allah ba ne, ni zaka yi wata wurin kai? Fa yaqulu na'am, ya ce ƙwarai kuwa, lalle kan za a yi taurin kai. Faja'ala yaqta'uhu udwan udwan, sai kama gutsutsura shi gaba gaba, ya sare wannan gaba, ya tambaye cewa za ka yi ni manzon Allah ne? Ya ce a'a. To amma kai da Muhammad Manzon Allah ne? Ya ce ya sake sare wata gaba. Haka ya rinka masa gaba gaba ya ci cire, sai da ya mutu. Kullama sa'alahu, duk lokacin da ya tambaye shi game da manzon Allah, lam yazidhu ala zalika hatta mata, bai kara mai komai illa kawai a tashhadu anna Muhammadar Rasulullah? Sai ce na'am. Yanzu kai da annabi Muhammad Manzon Allah ne? Ce ni ba ya ce ba taba ji ba. Haka aka dinga har sai da ya kashe shi, hatta mata ma fi yadi, har sai da ya mutu wato ainihin a hannunsa. Qala Ka'ab, Ka'ab da ya zo kan wannan gabar, hina qila lahu ismuhu Habib, lokacin da aka tambaya me sunan wannan mutumin, aka ce ai sunan shi Habib bin Asim bin Najjar. Wa kana la wa kana, sai ce wallahi wannan mutum ya kasance wallahi sahibu Yasin, Wallahi wannan mutumin ya yi daidai da mutumin da kissar shi ta zo a cikin Suratu Yasin, kuma sunansu iri ɗaya. An gane da kyau? Sai wancan, me sunan wancan na farko? Habibun Najjar ko? Shi kuma wannan me sunan shi? Habib bin Zaid bin Asim an-Najjar. Ina fata an gane. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Ba taƙaice kaga wannan na nuna maka cewa ashe da'awa sai an shirya ko? Sai an yi shirin zuwa lahira sannan ake tunkaran ta. In Allah ya sa tsawon kwana a wuri, in ba tsawon kwana ba, rai zai hane shi. Allah ya sa mu cika da imani. Da haka duk wani challenge da mai da'awa zai fuskanta, kar ku taɓa tunanin wani wai wani abu tada hankali ne, ba wani tada hankali ne. Shugaban du'at na duniya shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To shi ma kanshi ya gamu da irin wannan challenge din wanda har ta kai ga an yanke hukuncin kisa. To ashe kaga duk wanda ya bi shi ko shi ma zai dandana irin abin da ya dandana, gwargwadon imaninsa da yanayin da yake ciki da zamaninsa. Allah ka sa mu cika da imani. Ya Allah, kada ka jarabce mu da abin da ya fi ƙarfin imani. Sai Allah madaukakin sarki a ƙarƙashin wannan kissa, ثم أخبر الله تعالى عن كيفية إهلاك أهل الرجل. Sai Allah madaukakin sarki ya ba da labarin yadda ya halakar da mutanen wannan mutumin, ai Habibun Najjar, wato mutanen Habibun Najjar, ba'da ma qataluhu, bayan sun ainihin kashe shi. Bayan sun kashe shi, sai Allah madaukakin sarki ya ba da labarin yadda ya yi shi kuma wajen halakar da su. Wa ya ce, wa ma anzalna ala qaumihi, ba mu saukar wa mutanensa ba, ba mu saukar akan mutanensa ba, ai Habib, shi Habibun Najjar, min ba'dihi, bayan sa, ai ba'da mautihi, bayan mutuwarsa, min jundin minas sama, ba mu saukar da wata rinduna daga sama ba. Ba mu saukar da wata rinduna na mala'iku daga sama dan a yaƙe su ba. Ba haka muke ba. Kun gane abin da Allah ke nufi ko? Ai mala'ikatu, wato ba mu saukar da wasu rundunonin mala'iku ba, li ihlakim, dan halakar da su. Wa ma kunna munzilin. Kafin su ma ba mu kasance muna saukarwa ba. Ba mu taɓa saukarwa a bayan rundunar mala'iku dan su je su halaka wayansu mutane dan sun yi faɗa da annabawa ba. Li ihlaki ahadin, wato dan halakar da wani qablahu, gabanin shi. Li hiqarati, saboda ainihin wato wulakantar su. Wa suhulatul amr, da kuma saukin al'amarin a wurin Allah. Shi Allah madaukakin sarki na ganin halaka wa'annan sai an turo ta runduna? Ai ba sai an turo ta runduna. In kanat, ai bata kasance ba, ai uqubatuhum, hukuman su, illa sayhatan wahida, face tsawa ɗaya kawai. Ai saha bihim Jibril, mala'ika Jibril ne aka turo musu tsawa, tsawa ya daka musu. Fa iza hum kamidun, sai ga su kawai a sassan dare, kowa ya san da ai sakituna, a sakinuna mayyituna, sai ga su kowa ya nutsu ya mutu. Duk wanda ya san da ya riga ya gama nutsuwa, ko bai gama nutsuwa ba? Tunda ba abin da yake motsi a jikin shi. Fa nazala mala'ika, sannan sai Allah madaukakin sarki ya fa nuzulul mala'ika, saukan mala'iku daga sama dan yin yaƙi. Wannan an fara shi ne ba'da bi'isatin Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam bi Badr, bayan aiko manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam a Badar. Allah ya fara wannan a tarihin duniya. Allah ya aiko mala'iku rindina guda dan su zo su taya manzon Allah yaƙi. To ta kan annabi aka fara wannan. Ina fata an gane.
Annabawa
Duka a'a, sai dai a turo mala'ika ɗaya musu tsawa. Irin yadda aka yi mutanen Annabi Shu'aibu, irin yadda aka yi mutanen Salihu. An gane da kyau ai. Tsawa kawai aka yi musu. Ina fata an gane da kyau. Amma a Badar mala'iku Allah ya aiko. Runduna, rundunoni, ba wai runduna ɗaya ba. Wa fi gairihi, haka nan ma a cikin waninsa, min al-mawatini, na wuraren da aka yaƙi, li takrimihi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah kuma ya yi haka domin ya girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wala tazalu al-mala'ika, to daga kan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mala'iku kuma ba za su gushe ba suna sauka. Tanazzalu, tana sauka, li musa'adati atba'ahu, dan su taimaki waɗanda suke mabiya manzon Allah. Addu'a, wanda suke masu da'awa, as-salihin, na ƙwarai. Kama taqaddama fi surati Ali Imran, kamar yadda ya gabata a cikin Ali Imran, inda qaulihi ta'ala, bala in tasbiru wa tattaqu. Allah ce bala, ya ce masa haka ne, in tasbiru, idan kuka yi haƙuri, wa tattaqu, kuka ji tsoron Allah, wa ya'tukum min fawrihim haza, Allah zai kawo muku a wannan lokacin naku da gaggawa, zai kawo muku me? Yumdidukum rabbukum bi khamsati alafin, Allah zai kara muku mala'ika 5,000, min al-mala'ika, daga cikin mala'iku, musawwimin, masu shirin yaƙi. Kaga an aiko mala'ika dubu na 5,000. To akan annabi aka fara saukar da mala'ika ya zo taya wani annabi yaƙi a tarihin duniya.
Thumma aqaba ta'ala ala qissa bima huwa amun. Sannan sai Allah madaukakin sarki ya ƙari, wato ya kai ƙarin bayani akan kissar, bima huwa amun, da abin da ya gama kowa. Faqala, sai ce ya hasratan alal ibad, ya nadama, ya hasara, ya da na sani akan waɗannan bayi. Hasara ta tabbata akan su. Sun je sun kashe manzo ƙwaya, sun kashe manzo ɗaya, kashe an halaka su gaba. Menene amfanin karyatawa? Ina fa'idan da suka samu da suka jefe shi? Shi ya tafi aljanna, su kuma sun tafi ina? An gane da kyau? Shi ya sa ku ga lokacin da suka yanke ma manzon Allah hukuncin kisa, Allah ce gudu. Saboda in sun kashe shi, wallahi kwanan sa ya kare. Kamar yadda sun suka kashe wannan Habibun Najjar suka kashe ko? Amma Allah ce wa ma anzalna ala qaumihi min ba'dihi min jundin min ba su kai matsayin da za mu saukar da runduna akan su ba. Ba su kai wannan matsayin ba. Wa ma kunna munzilin, dama ba ma saukarwa. In kanat illa sayhatan wahida, tsawa ɗaya kawai aka yi musu. Fa iza hum, sai ga su kawai a sassan duniya. Kun ga wannan shine illan taɓa mutumin da yake kan gaskiya. Dukkan mutumin da yake da'awa akan gaskiya alal kitabi wa sunna, duk lokacin da kace zaka yi fada da shi, na rantse maka da Allah, billahi allazi la ilaha illa huwa, Allah zai taimake ka. Wallahi komai mulkinka, wallahi komai kuɗinka, wallahi komai darajanka, wallahi komai kake takama da shi na duniya, sai Allah ya karya ka. Wallahi ba ka yi nasara. Ba a fara da gaskiya zauna lafiya. Ina gaya muku wannan magana, ku shiga hankalinku. Ba wanda ya isa, a wanda ya isa. Tun da can ku je ku bibiya, ku bibi tarihi. Duk wanda suka yi fada da annabawa ba ɗayan da ya kwashe lafiya, babu. Haka duk wanda zai yi fada da gaskiya, zai ja da da'awar sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ina gaya maka kashinka ya bushe. Ba za ka kai labari wallahi. Wane kai? Sunna annabi ta fi ƙarfinka wallahi. Saboda haka duk lokacin da kake yunkurin taka mata burki, lokacin kuma take ƙara rimi. Lokacin da kake ƙoƙarin daƙile ta, lokacin take ƙara yaɗuwa. Kai da kai ma Allah zai yi amfani mai faɗa da ita, ya tallata ta. Wanda bai santa ba ma kuma ya santa. Saboda haka duk yadda za ka yi, kar ka yadda ka zama kana faɗa da gaskiya. Allah ka ba mu iko. Saboda haka Allah ke cewa ya hasratan alal ibad, ya hasara ta tabbata kan waɗannan bayi. Ai haula'i, waɗancan, wa nahwuhum, da makamantansu, mimman kazzabu rusul, waɗanda suka karyata manzannin Allah, aw salihin, ko kuma suka karyata nagartattun mutane, fa uhliku, an halakar da su. Wa hiya shiddatu ta'rib, shine wato tsananin ainihin wato raɗaɗi. Wa nida'uha majazan, wato wannan kira cewa ya hasratan, kira ne wanda yake majazi. Ai hadha awaniki fadul, wannan shine lokacin taɓewanki, da haka maza ki zo zuwa gare ni. Haka Allah madaukakin sarki ya nuna ya gaya musu, ma ya'tihim min rasul, ba wani manzo da ya taɓa zuwa musu, illa kanu bihi yastahzi'una, face sun masa izgili. Haka tarihin duniya, ba wani manzo da ya taɓa zuwa face mai me? Izgili. Ashe kai ma dama izgili ya kamata ka damu? Ka damu. Saboda sunna ce ta manzanni. Su duk manzon da aka aiko sai an mai izgili. An gane da kyau? Masuqun li bayani sababiha. Wato wannan ya koro bayani domin ya bayanin sababinta. Li ishtimalihi ala istihza'ihim, domin abin da ya kunsa na izgilancin su, al-mu'addi ila ihlakihim, wanda shine ya kai zuwa ga halakar da su. Al-musabbib anhu al-hasra, abin da ya sabbaba wannan halaka shine hasara, ma'ana taɓewar da suke. Sai Allah madaukakin sarki ce:
ألم يروا كم أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون. وإن كل لما جميع لدينا محضرون. وآية لهم الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون.
Na'am. Ubangiji ya ce, alam yarau, wai su ba sa gani ne, ai al-ibad, su bayi, al-mawjudun, wanda suke raye, suke same, al-mukazzibuna lin-nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, masu ƙaryata annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wal istifhamu li taqrir, wannan istifham din da ke nan wurin dan tabbatarwa ne. Ai ya'lamu, ai suna sani, kam khabariya bi ma'ana kasiran, ma'mulatan lima ba'daha muta'alliqatun ma qablaha anil amal. Wato yana so ce kam ai da yawa, shine kasiran. Wal ma'ana ce abin da ake nufi shine anna ahlakna qablahum, lalle mu mun halakar gabaninsu, kasiran da yawa, min al-quruni, daga cikin karnoni.
Al'ummam su ne al'ummomin da suka gabata. Annahum, lalle su wanda aka halakar din, al-muhlikina, wanda aka halakar, ilayhim, zuwa gare su, al-mawjudina, wanda suke sami zamanin manzon Allah, la yarji'una, har yanzu ba su dawo ba. Ko kun taba jin wanda halakar sun dawo? Yanzu wanda bai saya ba. Afala ya'tabiruna bihim, yanzu ba za su lura da abin da ya faru da su ba, su gane cewa duk wanda fa yake ya kira ruwa, to shi ruwa zai ne. Kuma idan sun tafi akwai dawowa? Babu. Wa annahum, kuma lallai su, a idza badalun mimma qablahu bi ri'ayati al-ma'na al-mazkur. Wato cewa wa annahum ilaina, wa annahum ilaihim la yarji'un, kuma su har yanzu ba su dawo zuwa gare su ba. Cewa ya kawo shi ne domin kiyaye ainihin ma'ana wanda aka ambata. Abinda za mu lura da shi a wannan aya, ayan ta nuna cewa kenan akwai wanda suke musun cewa idan an mutu za a tashi, wanda muke kiran sunan su da suna addahariyun. An gane suna cewa namutu wa nahya wa ma yuhlikuna illa dahr. An gane da kyau cewa mu muna rayuwa ne muna mutuwa, amma ba abin da yake kashe mu sai tsawon zamani kawai. Rayuwa ne kawai, in mu rayu, mu rayu, mu daɗe ko sai mu mutu. Allah shi ƙarya suke, wa in hum illa yazunnun, ba abin da suke kai sai zace zace. Suna cewa wai idan an mutu ma, to akwai an kai mutum an rufe, to zai fita kuma ya zama ƙwaro ya ci gaba da rayuwa a wani wuri. Haka suke cewa.
Mutum ya kuma ƙwaro yana
Eh, ko kuma a ce a rufe shi a nan ƙasan, to kuma zai tashi ya koma Amerika ya ci gaba da rayuwa a matsayin mutum a wani ƙasa kuma can.
A wani ƙasa ko wani jiha.
Eh, za a iya ganin shi a can wani wuri kuma yana rayuwa. An gane? Shi ne Allah ke ce musu, wai kai, wai na wani rashin hankali ne. Wai awalam yarau, wai shin ba sa ganin kam ahlakna qablahum min al-quruni, mun halakar da yawa, karnoni da yawa da suka gabace su, annahum ilayhim la yarji'un, har yanzu ba su dawo zuwa gare su ba. Da suke cewa za su dawo su ci gaba da rayuwa, har yanzu ba su dawo, shekara da shekara. Shin wannan bai su gane girman Allah ba? Su gane cewa maganan fa a ce mutum zai dawo ci gaba da rayuwa, ba kuma rayuwar kiyama ba, ba wannan magana. Allah ka tsare mu da bin tafarkin bata. Wa in kullun, ay nafiya aw mukaffafa, ay kullul khalaiqi, wato su ne dukkan halittu al-awwalina na farko, lamma jami'un ladaina muhdarun, dukkan su sai an tara su zuwa gare mu, sai an halarto da su zuwa gare mu. Bi ma'ana illa, wato lamma ɗin nan ma'ananta illa ne, sai zama wa in kullun, sai zama wato, na?
In kullun illa kenan.
Wa in kullun lamma din, lamma din ma'ananta shine illa. Wa quri'a bit takfif, ana karanta, ana cewa kuma lama, wal lam fariqa wa ma za'ida. Wannan lam din na lamma fariqa ce, sannan kuma ma din da ke ciki shi kuma za'ida ne. Sai zama kenan wa in kullun, babu wani daga cikin su, illa jami'ul ladaina muhdarun, face dukkan su an halarto da su zuwa gare mu. Sai zama shine ma'anar aya. An gane da kyau? Wa in kullun, babu wani daga cikin su, dukkan su, lamma jami'ul ladaina muhdarun, ai illa jami'ul ladaina muhdarun, face sai an halarto da su zuwa gare mu gaba ɗaya. An gane da kyau? Kaga maganar cewa za a ci gaba da wata rayuwa a wani wuri, ina maganar take? Babu. Ai muhdaruna, wato za a dawo da su zuwa gare mu lil hisabi, domin yin hisabi, fi makanin wahid, a wuri ɗaya. Wa in kanu fi dunya mukhtalifin, ko da sun kasance a duniya mabambanta ne a garuruwa, mabambanta ne a wurin zama. Bi hasbil azman, wato duk da cewa gwargwadon akwai bambance-bambance na yanayin zamani, ko ba haka ba? Waɗansu sun mutu shekara 1000, kun ga zamanin su ɗaya ne da namu? Wasu sun mutu shekara 300, zamanin su ɗaya ne da namu? Wasu kuma shekara 100, zamanin su ɗaya ne da namu? To duk da bambance-bambancen zamani, wal amakin, da bambance-bambancen wurin zama. Mu muna Najeriya, wasu kuma suna Amerika ne, waɗansu suna Saudiya ne, waɗansu suna Masar. Duk da bambance-bambancen wurin zama, rankatakaf ɗinmu sai Allah ya tara mu a gaban shi ranar tashin kiyama. Muna fata an gane da kyau. Rankatakaf. Eh, da na daɗin can, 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 can daɗin har zuwa na yanzu ɗin, duk da bambance-bambancen zamani da bambance-bambancen wurin zama, sai Allah ya tara mu gaba ɗaya ranar tashin kiyama.
Allah ya sa ka sani ba tashin kiyama.
Ba dai muna karatu ba, ai karatu zai zo insha Allah. Allah ka samu dace. Wal ajnas, duk da bambance-bambancen jinsi, an gane?
Mu Hausawa ne, to in ka je wasu kuma Yarbawa ne, to in ka je wasu kuma Inyamurai ne, to in ka je wasu kuma Tibi ne, waɗansu kuma in ka je Kare Kare ne, waɗansu kuma in ka je Larabawa ne, waɗansu kuma in ka je Turawa ne. Gashi nan na ba wasu kuma Bare Bari ne, wasu Nufawa ne, ko ba haka ba ne ba? Waɗansu kuma Igala ne. Duk da bambance-bambancen jinsi, wasu farare ne, mu kuma gashi baƙaƙe. Duk da wannan bambance-bambancen jinsi gaba ɗaya ranka ta kaf, sai Allah ya tara mu a wuri guda. Allahu akbar. Allah ka sa mu cika da imani. Wanda ya imani da Allah ya huta. Ya huta. Wa ayatul lahum. Sai Allah ce kuma akwai aya gare su. Alal ba'asi, akan tashin kiyama. Kabarun muqaddam, wanda wannan kabar ne wanda yake muqaddam. Al-ardul mayyita, wato ayan nan da za ta yi nuni akan tashin kiyama shine ƙasa wanda take matacciya. Ma'ana ka fita bayan gari yanzu ka gani ina rayuwa a bayan ƙasa. Babu ƙasa wata da ta riga ta yi ta mutu, ma'ana ta bushe ke. Ya kamata kallo wani abu. Duk idan Allah zai buga mana misalin rayuwa bayan mutuwa, sai buga mana misali da rayuwar ƙasa bayan ta bushe. Me yasa?
Suna tarayya.
Na?
Suna da musharaka.
Iya ƙarancin
Za mu gane.
Na?
Inda za mu gane.
Iya ƙarancin
Wuri da mun fi an mu'amala da ita.
Saboda ita ne take dab da mu, kuma abun na maimaituwa a gaban mu lokaci bayan lokaci. Shi yasa ashe za ka buga wa mutum misali, ka buga mai misali abin da zai gane nan take. An gane da kyau? Yanzu idan ka fita kowa san ƙasa babu rai a cikinta. Amma daga nan zuwa wata 2 in Allah ya yarda sai ka ga ko ina ya ɗanye shi. Rayuwa ya dawo ta. Wani yana son ya nuna muku wannan yanzu ba ta da rai. Idan kuma aka yi ruwa sai rayuwar ta ya dawo. Ubangiji dawo mata da rayuwa, duk abin da ke bayan ƙasa kuma sai ya fita na tsiro. Kun gane da kyau? Sai ya nuna maka cewa to kai ma fa in ka mutu haka za a sake tada kai. An gane da kyau? To shi yasa Ubangiji subhanahu wataala yake cewa wa ayatul lahum. Akwai aya gare su wanda take nuna akan tashin kiyama. A ina za a gane ayan? Yace al-ardul mayyita. A ƙasa wanda take matacciya. Bi takfif wa qira'a bi tashdid, cewa maita ko kuma mayyita. Ahyaynaha. Allah ce muna rayar da ita bil ma'i, da ruwa, mubtada'un. Wa akhrajna, sannan muna fitar da ita, muna fitarwa minha, daga ƙasan, habba, muna fitar da ƙwaya, kal hinda, kaman alkama, da masara, da gero, da shinkafa, da waninsu, ko ba haka ba? Fa minhu ya'kulun, wanda kuma daga gare shi kuke ci. Waye a cikin mu nan yau bai ci ko ɗaya ba? Ka ce baka ci masara ba yanzu da daren, baka ci shinkafa ba, baka ci taliya ba. Waye ma bai ci masara ba kawai ko shinkafa? Ko taliya ka ci, me ka ci? Ko taliya ka ci, wallahi ka ci masara. An gane da kyau, ka ci alkama. Fa minhu ya'kulun, daga gare shi kuke ci. Wannan ƙwayan daga gare shi kuke ci. Wa anzalna alaiha al-ma'a ihtazzat wa rabat wa anbatat min kulli zawjin bahij. Allah ce idan muka saukar da ruwa a kanta, sai ƙasan ta kumbura, sai ta fitar da tsiro kala-kala. Sai ka ga abin ya zama mai ban sha'awa. Kowane irin nau'i na tsiro mai ban sha'awa. Sai ka kawai ya zama kore shar, ko ina ɗauki ya ɗauki kore. Dan a nuna maka cewa idan mutane sun mutu duka, mu koma zuwa ga Allah, ai ƙasa za ta koma shiru. Ko ba haka ba? Kamar yanzu idan ka fita bayan gari ba wani alamar ni'ima. To amma lokacin da Allah ya so ya tashe mu kuma haka, za a tashe mu kamar yadda kake ganin ana yin shuka, shuka ta fita. Shin da shuka da tsira a kwana nawa ake yi? Ba ya gama ba? Idan dai ka shuka masara ko shinkafa ka ga ta kwana 4 ba labari, sai ka sake shuka kawai. Ka san ba ka Inda da lema.
Inda akwai lema.
Ko ba haka ba? To saboda haka shi ma wannan, kamar da muka karanta a baya, bayan duk duniya kowa ya mutu, za mu karanta ayan nan gaba. Kuma duk duniya za ta zauna shiru. Ubangiji subhanahu wataala zai yi wani ruwa, ruwan zai rinka sauka ne a ƙarƙashin inuwan al'arshi. Wannan ruwan kuma zai rinka zuba a ƙasa, ruwa ne wanda ake shi ba irin wannan ruwan kuma da kake sha ba. Ruwa ne mai kauri Allah zai rinka yin shi. Wannan ruwan kuma shi ne yana sauka a ƙasa, jikin ɗan adam zai kama tohuwa. Zai kama tohuwa.
Kaman gashi malam.
Tohuwa ba? Ba duka shin ya riɓe ba? To wannan leman tana shiga ƙasa kuma ko ina zai koma ne. Haka Allah ya tsara. Shi yasa duk wanda bai da imani ya shiga uku. Duk wanda bai da imani to ya shiga uku. Allah ka tsare mu. Sai Allah madaukakin sarki ce me?
وجعلنا فيها جنات من نخيل وأعناب وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وما عملته أيديهم أفلا يشكرون.
Sai Allah ya ce liya'kulu min samarihi a waja'alna fiha jannatin, sai muka sanya gonaki ko kace lambuna shine basati a cikin ƙasa, min nakilin, wato gonakin nan muka sanya na dabinai, wa anabi muka sanya na inabobi kuma ko shi kadai, da na masara, da na me kuma?
Shinkafa.
Da na shinkafa, da na me? Da na gero, da na me?
Waken suya.
Da waken suya, da me? Alkama, da me? Ƙaura, da me? Da komai gaba gaba, kowane kala akwai. To amma shi Allah nan ya ambaci annakhil da al'anab. An gane da kyau, ya ambaci dabino da inabi saboda su a can yankin Larabawa wato abin da suka fi alfahari da shi kenan a cikin kayan dukiyar amfanin gona. Ina fata an gane da kyau. Allah ka sa mun dace. Wa fajjarna fiha, sannan muka keta a cikin gonakin, min al-uyun, wato idanuwan ruwa, ko ina abu da ya tabar ruwa, ai ba abaha, wato wani ɓangare na gonan sai ga hanyar ruwa nan kuma ruwa na biyu na shiga cikin gonan ana ban ruwa lafiya lafiya. Allah shi mun yaka ne da ya kulu min samarihi, saboda su ci daga ƴaƴan itacen nan, saboda ku ci daga ƴaƴan dabinan nan, saboda ku ci daga inabin nan, saboda ku ci daga masaran nan, shinkafan nan, waken soyan nan, geron nan, alkaman nan da sauransu. Ya kulu min samarihi, dan ku ci daga ƴaƴan. Shi yasa Ubangiji subhanahu wataala ya fitar da shi. Fata ce ne qura bi dan mace ne ai samar da wasu shine wato abubuwan da aka ambata minan nakhali, minan nakhil, wato na dabinai wa ghairihi da waninsa. Wa ma amilatu aydihim, ai ba hannayensu ba ne ta aikata. Ko hannunka ne dabino? Na'am. Hannunka ne masara? Ka iya yin masara ne? Na'am. Ka iya tsirar da shinkafa? Gero ba? Alkama? Mangoro? Gwaiba? Tsada? Gwanda? Ka iya tsirar da su? Mun mutu aiki. An gane ke ba abin da hannun mutum ta aikata. Ai lam ta'mal aydihum thamar, wato hannuwansu ba abin da ta samar na 'ya'yan itacen nan babu ko ɗaya, shukawa kawai kai. Amma ya aka yi ta tsira, ka sani? Ya aka yi ta girma, ka sani? Ya aka yi ta yaya, ka sani? Ya aka yi ƙwayan ya zuba ruwa, ya aka yi ruwan ya daskare, ai ya zama abinci, ka san yadda aka yi? Wa inna ma nahnu amalnahu, mu ne muka aikata haka, in ji wa? Fa minhu afala yashkurun, yanzu ba za su gode wa ni'imar Allah ba? Ai an'amahu ta'ala alaihim, ba za su gode ma ni'imomin Allah da ya musu ba? Na'am. Ko ka ce fa halla tashkuruna Allah ta'ala ala in'amihi, ina ma da a ce sun gode ma Allah akan irin waɗannan ni'imomin. Kaga duka wannan Allah ya mana ne dan mu godiya. Allah ya mana ne dan me? Dan mu godiya. Shi sai ce afala yashkurun, yanzu mutane ba za su gode ma Allah akan irin waɗannan ni'imomin ba? Lamma zakara ta'ala takzib al-umam, lokacin da Allah ya ambaci ƙaryatawan al'ummomi li rusulihim ga manzanninsu, wa shirkihim fi ibadati rabbihim, da kuma yadda suke yin shirka wajen bautan ubangijinsu. Nazzaha nafsahu ta'ala, sai Ubangiji subhanahu wataala ya tsarkake kansa an kulli ma la yaliqu bihi, daga dukkan abin da bai dace da shi ba, mimma fa'aluhu, na abin da su suke aikatawa. Fa qala, sai Allah ya ce:
سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما يعلمون. سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما يعلمون. ومما لا يعلمون. وآية لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون. والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم.
Allahu akbar. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce subhanallazi khalaqal azwaja kullaha. Tsarki ya tabbata ga wanda ya halicci nau'o'in tsirrai gaba ɗaya. Tsarki ya tabbata ga wanda ya halicci me? Nau'o'in tsirrai gaba ɗaya. Kai ne?
Azwaja. Azwaja ba? Ai nau'i kenan. Ai nau'i to fasara mu. An gane da kyau?
Na'am.
Subhanallazi khalaqal azwaja kullaha. Sarki ya tabbata ga Allah. Sarki ya tabbata ga wanda ya halicci nau'o'i na tsirrai gaba ɗayansu. Mimma tumbitul ardu, na abin da ke fita a bayan ƙasa. An gane da kyau? Min al-hubub, na ƙwaya, wa gairiha, da waninta. Wa min anfusihim, sannan kuma daga kawunansu ma Allah ya ambace su ma azwaj, nau'o'i daban-daban, nau'in maza da nau'in mata. Kamar yadda duk amfanin da ka sani shi ma haka yake, shi ma nau'i biyu ne, nau'in maza da nau'in mata. Har masara akwai namiji akwai mace, har shinkafa akwai namiji akwai mace.
Ya ake gane shinkafa?
To ni ma ban sani ba. Ba Allah ba ne shi, wa min kulli shay'in la'allakum, haka Allah shi, to ni ma na sani ne. A to mu Allah ce wa min kulli shay'in, daga dukkan komai, shay, ko mun kankantar shay, Allah ce khalaqna zawjayn, nau'i biyu muka halitta.
Gwaza.
Nau'i nawa? Nau'in maza, nau'in mata. Kun gane da kyau? So da haka wa min anfusihim, daga kawunan su ma muka halicce su nau'i guda nawa? Nau'i biyu. Allah madaukakin sarki ce wa mimma la ya'lamu. Shi ne mina zukuri wal inas, wato maza da mata. Wa mimma la ya'lamu, kai da ma abin da ba sani ba. Abin ma da baka sani ba Allah ya halitta, to nau'i biyu ya halitta. Har duwatsu su ma nau'i biyu ne. Akwai mace akwai namiji. Har darbejiya, har dirimi, har ɗoruwa. A takbir. Allah ya sa mu cika da imani. Wa mimma la, da ma abin da mutane ba sani ba. Shi Allah nau'i nau'i halitta. Kawai in kai baka sani ba, shikenan baka sani ba. Ina fata an gane da kyau. Amma dai duk abin da ka sani Allah ya halitta, to Allah ya halitta nau'i biyu. Min al-makhluqat al-ajiba, na abubuwan halitta wanda suke masu ban mamaki, al-ghariba, wanda suke baki. Wa ayatul lahum, sannan akwai wata aya gare su, alal qudratil azima, wanda suke nuni akan kudurar Allah mai girma. Al-layl, wato a cikin dare, daren nan naslaku minhu nahar, daga daren nan ake fitar da yini. Daga dare sai a tsago ne, sai a tsago yini, kawai sai ga haske ya zo kuma. An gane da kyau? Yinin nan kuma yana tafiya, fa iza hum, sai ga su kuma sun koma cikin duhu. Ko ba gashi ba ne muna ciki, dare ya dawo ke. Wannan akwai aya da ya kamata ka gane cewa lallai Allah mai ƙarfin iko. Ɗazun nan fa muna cikin rana ne, ga zafi. An gane da kyau? Ga rana. An gane da kyau? Ga haske. Amma yanzu kwata-kwata muna magana da muke tazarar bai wuce awa 4 ko 5. Amma yanzu gashi kuma mun shigo cikin duhun dare. Kai wannan ya saka gane girman Allah. Ya ake daren yake tafiya, ka san yadda ake yi? Sai dai kawai ka ga kawai ya zame, yini ya zo, gani ya zame, sai ya sake. Wa huwa allazi ja'ala al-laila wan nahara khilfatan liman arada an yadhakkara aw arada. Allah ce shi Allah shine wanda ja'ala al-laila wan nahara, ya sanya dare da yini khilfatan, suna khalifantar juna. Yanzu muna dare yana ya wakilci yini. Kuma zuwa awanni da za su zo nan gaba kuma shi kuma daren zai tafi yini kuma ya sake dawowa. Allah ce a cikin tafiyar dare da zuwan yini, da tafiyar yini da zuwan dare, ce akwai aya. An gane da kyau? Amma gawa?
Liman arada an
Liman arada an yadhakkara. Ga wanda duk yake so ya wa'azu, ga duk wanda yake so ya tunani, in ya kalli dare da abin da ke cikin sa na wata da taurari, ya kalli yini da abin da ke cikin sa na rana da zafi da lasiyanta, zai gane ƙarfin Allah da ainihin wato ƙarfin iko na Allah subhanahu wataala. An gane da kyau?
Na'am.
Liman arada an yadhakkara aw arada shukura, ko kuma wanda yake nufin yayi wa Allah godiya. Ka ga ɗazu gashi nan ka je ka gaji, yanzu gashi Allah ya kawo ma sutura ka je ka kwanta ka bacci. Da Allah ya ga dama sai ya sa yinin ya tazarci. Ko ba zai iya ba?
In ja'ala Allahu alaykum an-nahara sarmadan ila yawmil qiyamati man ilahun ghayru Allahi ya'tikum bilaylin taskununa. Wace wai yanzu idan Allah madaukakin sarki ya sanya yinin, ya sa yinin ya tazarci har zuwa ranar tashin kiyama, wai kuma sai kawo muku dare? Wai sa?
Dole ka gaja kunya. Da rana? Kana yi. An yi aiki an gaji.
Ai ba za ka rinka kuma gajiya ba, haka za ka zarce.
Ai ba zai yi ba.
An gane da kyau? Sai Allah ya ce afala ne? Afala tubsirun, ba ku gani ne? Ba ku gani irin yadda Allah yake yi? Gaya musu, qul ara'aytum in ja'ala Allahu alaykum al-layla sarmadan ila yawmil qiyamati man ilahun ghayru Allah ya'tikum bi dhiya afala tasma'un. Allah ce wai yanzu idan Allah ya sa daren nan ya tazarci har zuwa ranar tashin kiyama, to wane ne kuma ya isa ya kawo muku yini? Wa isa?
Sai dai a tafi a haka.
Allah ce wai ba ku sauraron bayanin nan ne? Wai ba ku jin waɗannan bayanan ne? To ai wa min rahmatihi ja'ala lakum al-laila wan nahara litaskunu fihi wa litabtagu min fadlihi wa la'allakum tashkurun. Falalan Allah ne ya sanya muku dare da yini, dare don ku huta, rana don ku nemi abinci. Allah ya yi muku haka ne ko za ku godiya. Amma kash, dan sai kafirci ko. Allah ka tsare. Allah ka ɗora ma kan shirya.
Shamsu.
Wa shamsu, sai Allah ce ita kuma rana tajri, tana tafiya. Haka Allah ya ce. Rana tana me? Da ka yi wani zai ce maka rana wai a tsaye take a wuri ɗaya, ka ce mai kazzabta wa kazzabta wa kazzabta, kazzabta, kazzabta.
To.
Ce mai ƙarya kai ba iyaka. Qur'ani ya ce wa shamsu tajri. Rana tafiya take. Kuma kai baka tana tafiyan ba? An gane? To ya wani zai ce maka tsaye take?
Akramakallah. In ta fito daga nan, ta tafi nan. Mala'ika ya ɗauka ta daga yamma ta koma gabas, gobe ta fito ko ya yake?
Ai ga aya da zama aya daga aya muna karanta.
Na'am.
In Allah da wannan bayanan zai fito.
Na'am.
An gane da kyau? Qur'ani ya ce me? Wa shamsu tajri. Rana tana me? Tana tafiya ina za ta? Li mustaqarrin laha. Za ta je matabbatanta.
Na'am.
An gane da kyau? Ai ilaihi, za ta je zuwa gare shi, la ta tajawazuhu zalika. Ko?
Haka.
Ba za ta ketara haka ba. Ai jariha, wato tafiyanta. Zalika taqdirul aziz al alim. Wannan tafiyan nata kaddarawan mabuwayi. Kaji to.
Haka.
Wannan tafiyar ranan taqdirul aziz, kaddara ne na mabuwayi fi mulki, a cikin mulkinsa. Al alimu bi khalqihi, kuma masani ga halittunsa. An gane da kyau? Kafin bari mu duba mu samu ƙarin bayani akan wannan ayar ko wannan gaba da tambayar da dan wayi, da Allah ma'anan zai fito a cikin waɗannan hadisan da za mu karanta. Ubangiji subhanahu wataala ya buɗe zukatanmu domin fahimta. Malai ce qawluhu, faɗin Allah subhanahu wataala da ya ce wash-shamsu tajri li mustaqarrin laha, rana tafiya tana tafiya zuwa ga ina? Zuwa ga matabbatanta. Yace zalika taqdirul aziz al alim, wannan kaddarawan mabuwayi ne wanda yake masani. Ce malamai sun yi magana biyu, al-muradu mustaqarraha, manufa abin da ake nufi da cewa tana tafiya ila mustaqarrin laha al-makani, wato akwai mustaqirna ta al-makani, ma'ana wurin da take zuwa. Wannan tafiya da kaga ta yi akwai inda ta je. Dai ta je. Ina ne wurin da ta je? Ya ce wa huwa tahtal arshi, shine rana in ta tafi nan sai ta je ƙarƙashin inuwan al'arshi. Kuma ka san al'arshin Allah na ina ne?
Can sama ta
Tana sama ko? To saboda haka sai ta je ƙarƙashin inuwan al'arshi. Idan ta je min mayil ard, ta wajen da yake kusa da ƙasa, min zalikal janib, ta wannan janibi, wa hiya aina ma kanat fa hiya tahta al'arshi, duk ma inda take to sai ta je ƙarƙashin al'arshi. Hiya wa jami'ul makhluqat, ita da dukkanin wato abubuwan halitta, li'annahu saqfaha, saboda ita ne ainihin wato rufinta. Wa laysa bakratan kama yaz'amuhu kasirun min arbabil hay'a, wato ba kamar yadda ainihin wato sauran mutane suke raya cewa ai tana tsaye ne wuri guda ba. A'a, ba haka ba ne ba. An gane da kyau? Wa inna ma huwa qubbatu zati qawa'imin tahmiluhu al mala'ika, tana ƙarƙashin wani inuwa ne wanda mala'iku da ke ɗauke da ita. Wa huwa fawqa al alam Mimma yali ru'usan nas, wato tana suna wanda suna su mala'iku da suke ɗauke da ita kuma suna saman mutane, su mutane ba ganin suke ba. Fa shamsu, ita rana, idza kanat fi qubbatin fil falaki waqti zuhur, wato tana kasancewa a cikin falakin ta lokacin da ta zafi ƙwarai, takunu aqrabu mimma takunu ila al-arsh, tana zan ina zama ta kusanci al'arshi lokacin da kaga ta taki ɗin nan, ta kusanci al'arshin Ubangiji subhanahu wataala. قال البخاري: حدثنا أبو نعيم حدثنا الأعمش عن إبراهيم التيمي عن أبيه عن أبي ذر الغفاري رضي الله عنه قال: كنت مع النبي صلى الله عليه وسلم في المسجد عند غروب الشمس. Yace mun na kasance a gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da rana ta zo fadawa. Fa qala sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce: ya Abuzar, ya kai Abu Zar, a tadri aina taghrubu shams? Ka san a ina rana take faɗuwa? Qultu: Allahu wa rasuluhu a'lam. Yace Allah da manzo ne ya sani. Qala sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce masa: fa innaha tazhabu, ita rana da ka gani tana tafiya ne, hatta tasjuda tahta al'arshi, har sai ta ji ƙarƙashin al'arshi ta yi wa Allah sujada.
Allahu akbar.
Wannan tafiyan ta yi sai ta je ƙarƙashin al'arshi ta yi wa Allah madaukakin sarki sujada. An gane da kyau? Fa zalika qawluhu.